بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Juma'a 24 ga watan Safar, shekara ta 1448 yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 7 ga wata na 8 shekara ta 2026 a miladi. Tafiyar ma cikin fiqh suna, amma a wannan karan a harkar biyu, saye da saidawa. Zaman da ya gabata, zama na 37, mun shiga bayani akan riba. Mun tsaya kan aqsamun riba, karkasuwar riba gida ta kasu. Malam ya ce wa riba qismani, riba ka galabi ce, akwai riban nasi'a, akwai ribar fadl. Mun fahimta? Akwai riba ta me? Ta nasi'a, akwai ta fadl. Wata ta riban nasi'a? Wa riban nasi'a huwa ziyadatul mashruta allati ya'khudhuha ad-da'inu min al-madin nazirat ta'jil. Ita ce riban nasi'a, shine ziyada, wani ƙari, almashruta, wanda aka sharɗanta, allati ya'khudhuha da'in, wanda mai ba da bashi zai amsa, minal madini, daga wajen wanda ya ba bashi, nazirat ta'jil, kambacin jinkirta maka dai. Misali, mutum ne ya baka jika 10, ya ce za ka bani ita ranar Asabar. Gobe sibir sai baka bashi ba jika 10. Ita to shikenan, yau ne ranar biyan bashi, kai baka bani ba, na ƙara maka kwana 4, amma za ka kamun jika 12. Kenan yanzu nan 2000 kin ta mene ce? Ta jinkirin wannan kwana biyun da ya ƙara maka ne. Shine nasi'a ta me? Ta jinkiri. Annasiba na at-ta'khir, ka jinkirta abu dan mutum ya me kuma ya biya ka kuɗi. Sai ta maka wa hadha nau'u muharramun bil kitabi was sunnati wa ijma'il umma. Wannan haram ne a Qur'ani, a sunna da ijma'i. Na biyu, ribar fadl, ita kuma riba ta ƙari. Mulura nan babu ta ƙari ce, akwai wasu ajinas, akwai wani jinsi, to su ba ƙari. Dukkan naka, duk rashin kyan ɗan uwanka, ba ƙari. Su ne zai zana mana da abin da shayi abinci. Duk a ce a garin nan kai amfaninka irinka ya fi kowanne kyau. Ko yanzu da ake huɗu irin na zamani na kamfani, a ce ka je iri ɗan kaza, a je a siyo shi a gidan gona, ka je ka siyo shi, ga wani na san iri kuma gashi nashi irin na gargajiya, ka ce ba ni a ya ce ba sunan shi ba wake, ai ba kamfanin bai waken, wani abu ne mai ya sami, ai ba mun fahimta ba har abin da ya shafi kuɗi, inda jinsi ya zo guda ba magana ne, ba magana ƙari. Idan ribar fadli wa huwa bai'un nuqudi bin nuqudi. Kaji nan mala ya kafin da yare, shine sai da kuɗi da kuɗi, naira da sefa. Aw ta'amun bi ta'am, ko kuma sai da abinci da abinci, amma ma'a ziyada, tare da ƙari. Wa huwa muharramun bis sunnati wal ijma'. Shi wannan ya zo haram ne a sunna da ijma'i. Bi kawo kitab. Limaza? Li'annahu zari'atun ila riban nasi'a, domin wannan tsani ne, hanya ce da in kana aikata ta za ta kai ga wata mai riban nasi'a. Kenan wannan kanwar wani ce, kanwar wacce ce. Wa atlaqa alaihi ismun riba tajawuzan. Wannan bayakin majazi ne ake mata menene riba. Kama yutlaqu ismul musabbab ala sabab, kamar yadda akwai lokacin da yake faɗin sababi ana yin menene musabbab, da Allah ta wa anzalna ilaykum, Allah ya kuma rizqan minas sama'i, ai arziki bai san kowa. An haɗu ruwan, an haɗu arziki ana mai ruwan, domin ruwan ne sababin mai arzikin. Sai ta yi warawa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la tabi'u dirhama bid dirhamaini, kada ka sai da dirhami da dirhami biyu biyu, kamar yadda ake yanzu in sallah ta zo ko arme ya zo, mutum sai ya je ya kai tsayin kuɗi banki a bashi me A bashi sabi kuma yayi me? Yayi ƙari. Wannan menene? Kuɗi da ruwa ne. In dai sunan shi kuɗi, magana ta ƙare. Sai ta yi fa inni akhafu alaikum riba, domin ina tsorace muku riba. Fanaha an ribar fadli, annabi ya hana ribar ƙari, lima yakhshahu alaihim min riban nasi'a, saboda abin da yake tsorace musu katta kai su ga riba ta me? Ta jinkiri. Wa qarna sal hadithu ala tahrimin riba fi sittati ayan, hadisi ya zo ya nissanta riba a abubuwa guda nawa? Shidda. To shi yasa aka samu wasu daga cikin malamai suka ce su in ba wannan shiddan ba, yanzu aka ci a cikin Nigeria akwai masu wannan da irin su bila suna kawai hadisi kawai cewar me? Babu riba a sefa da me? Da naira. Tunda ba ai ba a magana su kawai ta kai zabu wal fidda, suka ce kawai su sai me? Zabu wal fidda. Sai wani abin da aka zano kawai kenan haka ne kenan. Kaga hatsi ma bai shigo nan gurin, dawa ba ta shigo nan, sai dai kuma menene? Ai wannan fahimta ce mai ba mai kyau ba, saboda ai dan shari'a ta faɗa abu ba tana ne mene ba wannan abin, ai mutanen gurin da take magana a kansu. In a garin ku kaza ne, to wani a garin su me? Shi ne abin tambaya. Shi yasa sai malamai za mu zo magani me illar da yasa Allah ya haramta zinariya da me illar. To shine za mu zo magani. Sai ta yi fa ana bi wa qad nasal hadisu ko ala tahrim fi ayan azabu wa alaikum salam wal fidda. Bismillah, mun fahimta. Azabu wal fiddatu wa alaikum salam ma la yaqu alhamdulillah insha Allah. Zahabu zinariya, wal fiddatu da azurfa, wal qama wal sha'ir wal tamr wal milh. Kaga fa alkama da sha'ir da dabino da mai damanda, su kada aka lissanta hadisin. To mun za a wanda aka zana, kaga dabino a gurin ai ba abinci ba ne. Misali muna san shi dan kame mu a gurin fakiha ne, kayan marmari ne. Sha'ir su alkama yanzu mun dai ba hula ba za maka ba abin da yake cikin shi. Sai ta yi fa ana Abi Sa'id, za mu zo maka illar da aka haramta. Malamai sun saɓani me yasa aka illanta zinariya da azurfa, me illar? Malamai suka fafata, wanda maka a muna gani dan kuɗi ne, a muna gani dan in dai aka ɗauki samaniya ce. Yanzu ko mu an da makar maka zo ka ce a ka zo ai ga yasa ta kuɗin ta kawai. In dai muna da shugaba aka ce kai yan uwa gashi muna daji ba mu da abin kashewa, ku zo kawai mu kashe a yi da san kin kaza, mu ce ai kuɗin mu ne, an yi yarda kawai ya koma kuɗi. Fa an Abi Sa'id qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce azhabu bizhabi, zinariya da zinariya, ka ba da zinariya baka zinariya, wal fiddatu bil fiddati, ka ba da azrufa baka azrufa, wal burru bil burr, ka ba da bur baka bur, da bur da sha'ir muka ce da kama duka ne me na alkama, wal mil bil mil masalan bi masal yadan bi yadin, ka ba da daidai da daidai kuma hannu hannu da hannu, hannu da hannu. Ba ka maka mutum bai ka maka me kuɗi ya ce na son mu kwanan diya ƙananan abubuwa ne, mutum ya kama kuɗi canji sai ka ce bari an jima ka zo ka amshi sauran. Shari'a babu shi, sai kura babu komi tsakaninku komi. Mun fahimta. Amma mu yanzu diya wani abun abubuwan ƙanana, je ka jima ka zo ka amshi kaza, je ka jima ka zo kaza. A in dai magana kuɗi da kuɗi ce, to wannan bai ne bai jira. Amma abin da ake na shago ai ba kuɗi da kuɗi ba ne, kaya ne da mene da kuɗi, kaya ne da kuɗi, ba kuɗi da alaƙar kuɗi da kuɗi ta sai hannu da hannu, daidai da daidai. Amma in ya sha bambam, zinariya da sefa da naira, a hannu da hannu, amma a iya ƙarawa ba sai daidai daidai ba. A yau ta kai 2,000 da kaza, a iya ƙarawa amma ya zama me hannu da hannu. Duk mutumin da ya kama maka naira yana son sefa, ka ce akwai ta jika nawa, ka lissafa dubu kaza ne, sai ka ce zan baka 100,000, yanzu ga 40,000 ko ga 60,000 ko ga 19,000, an jima ka kamshi 10,000, haramu ne, riba ne. Dan muka ce malika sun karfa, ka ce ma a tsaya ka amshi kuɗin, ka ce bari shiga ɗakin huɗu maka bai ba, ya riƙe sai fashi a hannu, ka shiga ɗaki ka lalo, to mai komin mai maka, ka shiga ɗaki maka wato ba yar ba.
Babu su wannan hatsari gare su. Su dole sai ha ba ha me ko mun miƙa maka kuma daidai da daidai in jinsin ba da, amma jinsin ya sha bambam a ƙara. Kamar naira yanzu da take sefa ta kai dubu kaza, a yi ƙarawa a nawa za ka sai ta, a yi ciniki, ka saya da 600 da kaza, ka saya, ana yi ciniki a ƙara, amma kuma ya zama to me, kada ka sake ka ce ko naira ɗaya ka ce an jima ka zo ka amsa, ba yin shi. Dole riƙe kayan shari'a ka zo tab da tab, ba san jinkiri ko dan kana shiga cikin matsayin shi. Sai ta yi faman zada, kaga duk wanda ya ƙara, awista zada, ko ya nema a ƙara mishi, faqad arba, ya aikata riba, ya yi kuɗin ruwa. Ta maka al'akhizu wal mu'ti sawa, da mai amsa da mai ba da duka ɗaya ne wajen haramci. To sai mu tambaya illatu tahrimi, me illar da Allah ya haramta wannan abubuwan? Hadhihi al-ayanu sitta, wannan abubuwan guda shidda, allati khassa hal hadithu, wanda hadisi ya keɓance su, bi zikir, da ambato, tantazimu al-ashiya al-asasiyya allati ko yahtaju nasu ilaiha, su ne abubuwa asasiyat a zamanin annabi a wancan lokacin wanda mutane suke buƙatuwa zuwa gare ta, wallati la ginan lahum ana, wanda ba sa iya rabuwa sai da su. Kaga mu yanzu a nan gurin wani ne yake za mu dogara ma da shi? Babu. Dama da manda baka shi to lami shatak, to shi ma suke cin to babu me, babu manda. Amma su a can gurin menene ya tamidu alaiha maza ayatu. Sai ta to sai mu leƙa magani fa dhahabu wal fidda, amma zinariya da azurfa, humal unsirani al asasiyani lin nuqud, su ne asali, mun fahimci, su ne unsar, su ne masdari na asali na kuɗi. Tandabitu biha al mu'amala wal mubadala, da shi ake mu'amala, da su ake masanya, ka je shago ka kaza, ka je gari kaza, da su ake mubadala, in shaji da su. Fahuma mi'yarul athman, su ma'auni ne na me? Na saman, na farashi kawai, su ma'auni ne na me? To kenan haka ne kuma duk abin da a garin ku da shi zaka yi mubadala, shi ma zama to me? Ya zama to matsayin me? Zinariya da azurfa. Miyar na me? Na athman alladhi yarji'u ilayhi fi taqwim as-sila, da shi ake wa abin saidawa kima. Mun fahimta? Dabbar wannan nawa ka saida mai ta? Dolar kaza, naira kaza, sefa kaza. Ka je gari kaza, ka je Nigeria, ka so kaya a naira, da ka zo za ka saida shi sai ka kimanta shi da sefa, to ya koma me? Ya koma saman, shi ma zai ɗauki matsayin me? Zinariya da azurfa. Wa amma baqiyatul ayan al arba, amma wancan guda huɗu da mene? Da alqama, da ash-sha'ir, da at-tamr, da al-milh, ko ce maka wa amma wa'annan guda hudun, ce fahiya anasirul agziya, su giza ne, abinci ne. Wa usulul qut, su ne asalin qut kimu, alladhi bihi qiwamul hayati, da shi rayuwa take me? Take tsayuwa. Sai ta yi fa iza jarar riba fi hadhihi al-ashiya, idan riba ta gudana a wannan abubuwan, kana darran bin nasi, zai cutar da mutane, wa mufdiyan ila fasadi fil mu'amala, zai kai zuwa ga banna cikin mu'amala. Famana ash-shari'u min, da haka shari'a ta haramta, ta hana wannan abun, rahmatan bin nasi, dan tausayin mutane, wa ri'ayatan li masalihim, dan kiyaye abin da zai gyara su. Wa yazhar min hadha, abin da zai bayyana ga haka, anna illata tahrim, illar da Allah ya haramta wa'ancan abun, bin nisbati lizabi wal fidda, kaunihima mene? Saman. Duk abin da aka mai saman a garin ku, to ya kuma matsayin zinariya ne da azurfa. Kenan riba ta yi ta shige shi. Wa inna illata tahrim bin nisbati li baqiya, amma illar da Allah ya haramta a sauran abincin, li baqiyat al kaunuha maza? Na'am, kawai abinci ne. In ka je azi, me kuke ci, me abincin ku? Kaza ne, to kawai riba ta shige shi. Sai ka zo garin ku yanzu ba mun gani al'uqut, annabi ya al'uqut, bushashen nono, cuku, ba ka su menene abinci na gurin su. Wanda ka zo ka sa cuku gaba wani kumbura shi ma zai. Mun fahimta kenan abincin wasu ba na suwa ba ne. To in a gurin ku shine qut, yanzu misali ba wake ba ne ko da tana tashi marmari samari cikin dare, sai kuma me Asasiyat ya koma qut. Garin rogo ne wani kai shi ne qut. Duk abin da al'umma ta mai shi ake ci a zamana, to kawai ya kome ya kuma wanda ya ajiyu. Shi yasa wasu kaga ne ta maka mai kaunu ta'aman. To Malikiya ta ce a kaunu ta'aman kuma me ya zama to qutan kuma mudakhilan. Malikiya sai ta kashe da uku. Qut ne, abin da ke qut shine abincin garin, kuma ya yi ajuwa. Da abin da yi kwana 2 zai lalace, rubuta shiga shi tunda baya ajuwa. Tunda abin da ka sa duk wanda yana ajuwa, alkama tana ajiwa, hatsi yana ajiwa, duk abin da abincin garin ne kuma yana ajiwa kuma abincin in ya rasa wannan kawai bai shiga wannan kishi. Sai ta yi fa'iza wujidat hadhihi illa, idan aka samu wannan illan fi naqadin akhar, a wani kuɗi daban min gairi zabi wal fidda, ba zinariya ba azurfa fa, akhadha hukumahu, shi ma zai ɗauki hukuncin mai zinariya da azurfa. Fala yuba'u illa mathalan bi mithlin yadan bi yadin, ba za a saida ba sai daidai da daidai kuma hannu da mai hannu da hannu. Wa kadhalika, kamar haka ne, idza wujida hadhihi mu'amala wa hadhihi illa, idan aka samu wannan illa fi da'amin akhar, a wani abinci daban, gairul qamahi wa sha'iri wa tamar wal mili, banda wani abin guda huɗu, fa innahu la yuba'u, shi ma ba ka damar ka saida shi illa mathalan bi mathalin yadan bi yadin. روى مسلم عن معمر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن بيع الطعام إلا مثلا بمثل. النبي يا هنا سيد أبنتي قال سيد أبنتي سيد دي دي دي. Fa kullu ma yaqumu maqama hadhihi al-ajnas sita, duk abin da zai tsaya matsayin wannan abin guda shidda, yuqasu alaiha, sai a iya sashi akan wancan, wa ya'khudhu hukumaha, ya ɗauki me hukuncin su. Fa idza tafaqa al-badalani fil jinsi wal illa, idan aka samu abin masanya sun yi daidai, jinsin su ɗaya kuma illar su ɗaya, kamar yaya jinsin su ɗaya illar su ɗaya, kamar yaya jinsin su ɗaya kuma illar su ɗaya. Yanzu misali hatsi da hatsi, jinsin su ɗaya, illar su me ɗaya. Me jinsin nasu? Hatsi ne. Me illar tasu? Abinci ne. Amma a iya samun illar su ɗaya amma jinsin ba me ba ɗaya ba. Hatsi da shinkafa, kaga menene illar su ɗaya ce tunda abinci ne, amma jinsin su ba me ba ne, ba ɗaya ba. To ka iya zuwa ka kai hatsi tiya kaza a baka shinkafa kilo kaza, a yi ƙari. Saboda me? Saboda yanzu jinsin ba ɗaya ba ne, amma ilimi ya ce. Amma in ya zama to ko ne to babu ƙari. Hatsi sunan shi hatsi, da maiwa da menene da menene duka sunan shi hatsi. Wake da mai ƙwari da marasa ƙwari da menene duka sunan shi me? Sunan shi wake. Domin jinsin su ɗaya ne. Me jinsin su? Duka wake ne. Illa su ɗaya menene? Duka abincin ci ne. Shi yasa ma da ya ce maka menene? Ta maka kazalika iza na ne ko fa innahu bai zattafaka albadalani, mun san badalani abin masanya guda biyu ko, idan sun tafi fil jinsi wal illa, mun san jinsi da illa, haruma tafadul, an haramta mai ƙari. Mun fahimta. Wa huriman nasa'u, kuma an haramta jinkiri. Tunda me mun gane jinkiri, an haramta me jinkiri. Ka kama hatsin ga maka hatsi, in ce ba na ji ba na kama naka, a kaga fa hatsin ba fa ka yi zaka je gona, ba ni Allah ga hatsi na iri kaza, ba ni irin naka masan ya zami, to gashi bari za ka wuce gonar ka zo ka amsa. Aka a ya riƙe nashi, in zai wuce gonar ka miƙa mishi, miƙa hatsari gare su babu riba, sai daidai da daidai kuma hannu da hannu. In dai illarsu ɗaya ce, in dai jinsin su guda ne, ba magana da ƙari kuma ba magana jinkiri. In aka yi ɗaya daga wannan an shiga mai riba ne. Shi yasa ne fa iza bi azab bi zab ko, idan aka sai da zinariya da zinariya, aw qamahin bi qamahin, ko alkama da alkama, fa innahu yushtaradu li sihhati hadha tabadul, an sharɗanta kafin wannan masanya ta zamanto ingantacciya a sharɗani, sai da sharɗi nawa? Guda biyu. Me sharɗin? At-tasawi fil kimiyya. Tasawi si daidai wajen me yawa. Ka bani gram kaza na zinariya, in ba gram kaza. Bi katayin nazari an jauda wa rada, nan ba kallon kalitekin abin ko rashin me kalitekin shi.
Lil hadith al mazkur, saboda hadisin da ya gabata. Wali ma rawahu Muslim halu, saboda da hadisin da Muslim ya rawaito, anna rajulan jaa ila rasulillahi, wani mutum ya zo gurin annabi, kaga ba bi shay'in min at-tamri, da wani nau'i na dabino. Fa qala lahu an-nabiyyu, sai annabi ya ce mishi, ma hadha? Mun fahimta, min tamrina. Mun fahimta, ya ce wannan ba irin dabino mu ba ne. Faƙalar rajulu, sai mutumin ya ce annabi, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, bi ina tamarina sa aini bisa. To ya ce ai dabina mu muka sai da tiya biyu, aka ba mu tiya ɗaya. Wannan kam suka ba da tiya nawa? Biyu, aka ba su tiya ɗaya. Faƙalar nabiyu, sai annabi ce, zalika riba, wannan riba ce, rudduhu, maza ku je ku maida, summa bi'u tamarna, ku je kasuwa ku saida dabinan mu, summa ishtaru lana min hadhi. Kaga Allah, annabi, shari'a, annabi ya kama ka mahuta. Waken naka mai kwari ne, shi na shi lahiyar ne, lahiyayyen $100 ne, kai naka aka ce $60. To $60 kenan, ka ce ba ni tiya biyun ƙara maka 20, a je ka siya da naka $60 60, sai ka zo ka sai wani kin 100, bi ma'ana ka sai da tiya biyu an baka nawa? 120. Sai ka zo ka sai tiya ɗaya $100, ka yi riƙe mai 20 kinka, ka sai da naka ko ma nawa ne, sai ka zo ka sai wancan. Amma ba ka zo ka ba da ka yi ciko a ba shi. Shi yasa annabi ko a musu dabara ya ce mai tarudu thumma bi'u tamarana, ku je ku sai da dabina namu mana, summa taru lana min hadha, sai ku je ku sayo mana wancan da kuɗi ba da me ba, ba ta hanyar masanya ba. Warawa Abu Dawud an Fadala qala ata an-nabiyyu utiya an-nabiyyu bi qiladatin, an zuwa annabi da wata sarƙa, fiha zahabun wa khirzun, a jikin sarƙar akwai zinariya, akwai abin da bai ba zinariya, kamar wanda an haɗa ƙwayayyakin na menene, na zinariya da mai ba. Taib, sai annabi ya ce ishtaraha rajulun, wani mutum ne ya saye ta, bi tis'a da nanir aw saba. Kaga da dinari nawa? 9 ko 7. Kaga an yi menene? An yi cinikin zinariya da zinariya. Tunda ai sarkar ko da mun ce dukanta ba zinariya ba, a jikinta akwai me? Sai ka je zaka siyo zinariya me wannan abin, kuma sai ka ba da dinari 9 ko 7. Ka gani ai menene? Tunda ai dinari menene? Zinariya ne ai. Dinari menene? Zinariya ne. To sai ya zamanto sai dai shi dinari bayan an buga shi ya koma me? Ya koma kuɗi. Mun fahimta? Da zinariya ake menene? Dinari bayan an kai makera sun yi me? Sun buga shi. To da aka zo sai faƙalan na biyu, sai annabi ce la la la, ko ɗaya, hatta tamiza bainahuma, a rarrabe, sai an rarrabe an ga jikin sarƙar zinariya nawa ce wanda ba zinariya, sai an san adadin me zinariya. In an ga akwai bambancin kuɗin, to riba ta shigo. Ce maka hatta to me yanzu me bainahuma. Qala faruddahu, annabi ce amida shi hatta mayyaza bainahuma, har sai aka bambanta tsakanin zinariyar da mene da zinariya. Wali muslimin amara bizahabi alladhi fil qilada, annabi sai umarni da wannan zinariya ta jikin sarka, fa nazi'a wahdahu, aka ware ta daban. Sun maƙala, sai ta to azabu bizabi wazanan bi wazanin, kaji fa nauyi da nauyi, gram da gram, gram nawa ce ka ware sawa ka annabi sai da ware, bai raba zuwa cikin me na dunkule ba, ka zuba ga leda ɗaya naira ce kuma a cikinta da wasu abubuwa, ka ce a zo a sai da me, ko kuma ka je ka samu tammaye ka jera a ware ina kuɗin yake, ina me, ina wanda ba kuɗin ba. Ma je kan bai Allah, ma je ko mu je kan naman sai da nama ko. Na biyu, adamu ta'jil ahadul badalaini, shar'i ne na biyu, ai shar'i muka ce ko wani na farkon a tasawi fil kimiyya ko. Na biyu kuma adamu ta'jil ahadul badalaini, kal a jinkirta ɗaya daga cikin abin mai musanyar guda nawa? Guda biyu. Balla budda min at-tabadul fawri, dole a masanya kai tsaye, li qawlihi idza kana yadan fi yadin.
Wa fi hadha yaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, aka haka nabi ce la tabi'u adh-dhahab bi-dhahabi, ku bar sai da zinariya da zinariya, illa mislan bi mislin. Mun fahimta, sai dai daidai daidai. Wala tashufu ba'dahu ala ba'd, kar ku yi ƙarin share akan me? Akan share. Wala tabi'ul warqa bil warq, kar ku sai da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin. Wala tashfu ba'daha ala ba'd, kar ku yi ƙarin share akan me? Akan ƙari. Wala tabi'u ghaib minha binajis. To kaji, kuma kar ku sai da wanda bayyanan da kuɗi hannu, ba ni a yanzu ga nawa, kai kuma naka sai nan da lokaci, ba a haka. Kaga hadisi ɗaya tattare me? Ribal nasi da ribal fadlu. Sai ta wa iza ikhtalafa al badalani, idan sun abin masanyan guda biyu sun sha bambam fil jinsi wajen me? Ai mi bayani tsakanin hatsi da me? Da shinkafa. Kaga jinsi ya sha bambam. Wattahada fil illa, amma sun yi tare wajen me? Kowanne abinci ne. Kamar me? Sefa da naira, ko sun yi ittihadi wajen me? Kowanne saman ne, amma jinsu su ba me ba ne? Ba ɗaya ba ne. Hatta mun fahimta a nan gurin me? Halar tafadul, ya halitta ai me? Ƙari. Ya halitta ai menene? Ƙari. Saboda me bambancin? Saboda jinsin yayi me? Ya sha bambam. Wa huriman nasa, amma an haramta jinkiri. Kun gane magana? An haramta me? Duk wanda ya kama ka sefa yana son naira, a ƙara kuɗi, amma kuma babu jinkiri, sai hannu da me? Kenan in sun yi ittihadi wajen jinsi da illa, a sai hannu da hannu, daidai da daidai. Amma in sun sha bambam wajen jinsi amma illa ɗaya ce, a iya ƙari, amma kuma hannu da hannu. Mun gane maganar? Sai ta yi wa fa'iza bi a zahabin bi fidda, idan aka sai da zinariya da azurwa, idan aka sai da sefa da naira, misali baka, au kamahin bi sha'irin misali, ko kuma shinkafa da hatsi misali, fa huna yushtaratu shartun wahidun, anan sharadi da aka shar'anta menene? Wa huwa al-fawriya, shine hannu da. Mun fahimta? Wala yushtaratu tasawi, anan ba a shar'anta ba me? Daidai da daidai fil kammi, wajen mai wajen yawa. Bal yajuzu tafadul, bari ma ya halitta ayi ƙari. Rawa Abu Dawud anna nabiyya sallallahu alaihi, annabi ce la ba'asa bi bai'il burr bi sha'ir, ba laifi a iya sai da burr da sha'ir, wa sha'ir aktsaruhu, mun fahimta, aktsaruhuma, ya zamanto shirkin ya yawa, amma ya zamanto mai yadan biyadin. Wa fi hadith Ubarta an Ahmad wa Muslim, fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan wannan sunfin suka sha bambam, fa bi'u kaifa shi'tum, ku da yadda kuke so, amma idza kana yadan biyadin. Wa idza ikhtalafa al-badalani fil jinsi wal illa, yanzu sun sha bambam me wajen jinsi da me? Kamar me? Hatsi da kuɗi, hatsi da kaga jinsin su ba ɗaya bane, halu illa su ba ɗaya bace. Fa innahu la yushtaratu shay'un, ana babu abin da kashe mai shar'anta maka. Fa yahillu tafadul wan nasa, ya halitta ƙari kuma ya halitta jinkiri. Fa iza bi atamu bil fidda, idan aka sai da abinci da azurfa masan da kuɗi, halla ma za at-tafadul wat ta'jil, ya halitta ayi ƙari kuma ya halitta ayi mai jinkiri ɗaya. Wa kaza, haka nan idza bi thawbun bi thawbaini, oh kaga idan aka sai da riga da riga biyu, ka ba da gari, ka ce ai metir kaza ce, ni kuma ka bani yan ciki guda uku, yan ciki guda uku, ya halitta. Saboda me? Ai babu illa ɗaya, riga ba mai bace, ba saman bace, kuma riga ba mai bane, ba ɗamu bane. Mun fahimta? Saboda me? Bisa cikin amwal rubawiyya, bai cikin amwal rubawiyya ce yi maka. Mun fahimta? Wa kaza iza bi'a thawbun bi thawbaini aw ina'un bi ina'aini. Kaje gurin makeri, kace tukunya ɗaya zan baka babba, ka bani tukunya uku, ya halitta. Kar wace maka ai riba ce, jinsin su guda ne, mace a jinsi ba ai bisa cikin me da kana. Wal khulasa, a taƙaice, anna kullama siwa dhahabi wal fidda, da abinda ba azurfa fa ba zinare ba, wal ma'akulu wal mashrub, ba abinci ba abin sha ba, la yuhrimu fihi riba, riba ba ta me, ba ta shiga shi. Fa yajuzu bai'u ba'dihi bi ba'd, ya halitta in sai da share share, mutafadilan, in yi ƙari, wa nasi'a, kuma ma iya jinkiri. Wa yajuzu fihi tafarruq qabla taqabud, ya halitta mu rabu tun kafin amshi me Abin da muka cinikin da shi. Fa yajuzu bai'u shatin bi shataini nasi'a wa naqada. Ya halitta sai da maka akuya ɗaya ka bani akuya biyu katuwa, amma me? Nasi'a wa naqadan, ko kuɗi hannu ko kuma nan da kwana nawa, ya halitta. Wa kadhalika shatun bi shatin, haka na akuya da akuya. Li hadith Amr bin al-As anna rasul amarahu an ya'khudha fi qala'is sadaqa, annabi ya umarce shi da ya je amsu a cikin a ɗauko a cikin qala'is. Qala'is ne menene? Kanan tagoyi na me? Na sadaka. Fa kana ya'khudhu al-ba'ir ba'iraini. Mun fahimta? Yana misali menene? Ba'ir, raƙumi biyu akan raƙumi nawa? Ɗaya. Ila iblis sadaka, zuwa ga me? Raƙumin sadaka. Mun gane? In ka je amsowa raƙumi biyu ne kuma ga ƙato guda ɗaya, sai ce ku ba mu ɗayan ku amshi me? Biyu, ko kuma a ba mu biyu akan me? Akan ɗaya. Mun fahimta? Ya halitta, saboda me? Ba sa cikin jinsi na menene? Mun fahimta? Za mu zo mu ga kuma kadiyar me? Kadiyar nama. Shi yasa gaba zai kama maka shi, tunda yanzu ai ta maka me? Araƙum ne ake bayani. Yanzu a magana dabba ce ake a kan za mu zo mu ga akan kadiyar nama. Nama daban, dabba daban. Za mu zo mu gani shi ma sun sami. Mun fahimta? Nama da nama, ga naman ɗawisu. Mun fahimta? Ga naman rago, sunansu me? Laham. Baka ce a ba ni kilo kaza, ai wannan kilo kaza, ya ce yana ruwan mu, je ka sai da naka mana na raƙumin, sai ka zo ka sai na ɗawisu, amma baka ba da nama a baka me? A baka nama. Inda sunan shi me? Laham. Laham ne kawai. Da na ɗawisu da na kaza da na kaza. Za mu zama kalila kihi ne ya shi ko bai shi ba, amma duka su me? Qur'ani ya kashi laman qalila ka ce ka sunan shi me? Sai ya ce maka fakana ya akhudhul ba'ira bi ba'irin, yana ɗaukan, yana misali me? Raƙumi da aka raƙumi biyu ila iblis daga yana hada su ne na me? Na zakka da aka samu kenan. Mun gane kenan? Aka je amsowa in babu zakka, ai mun yi shi a cikin zakka a can baya. Tabi'i zaka ba da, in babu tabi'i sai ka ba da ƙasa da ita guda nawa? Guda biyu. Mun yi shi. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wal Hakim wa qala sahihun ne amma ala sharti maza? Muslim. Wa rawahu al-Baihaqi wa qawwala Hafiz Ibn Hajar maza? Isnadu, ya ce isnad shi menene? Kauye ne. Qala Ibn al-Munzir ثبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اشترى عبدا بعبدين أسودين. Annabi ya sai bawa guda ɗaya akan bayi guda biyu amma me? Baƙaƙe. Washtara jariyatan bi saba ar'us, ya sai jariya ɗaya da ru'us nawa? Bakwai. Kaga fa jariya ɗaya ba da, amma ka bashi me? Aka ce ar'us yana ɗaukan me? Yana ɗaukan dabbobi, yana ɗaukan kuma bayan me? Ai ru'us yana ɗaukan ru'us ne me? Kawuna, ko na mutane ko kuma na me? Na bayin ko kuma na dabbobi. Wa ila hadha dhahaba Imam Shafi'i. Imam Shafi'i kan wannan, idan jinsin ya shan mu ayi sai mu kwana kan sai da nama da nama.